أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum. Alhamdulillah, kamar yadda aka saba a wannan muhalli na masallaci mai girma mai daraja, masallacin Kufa, ana gabatar da muhadara a duk rana bayan an kammala karatun Alkur'ani. To yau kuma insha Allahu an ce ‘yar takaitaccen muhadaran da za a yi magana ne akan kalmar da aka kira da ita a mahdawiya. Idan aka ce mahdawiya, duk da dai lokacin a gurguje ne, za mu yi shi a gurguje. Idan aka ce mahdawiya, a ibaratun alal imani bil qalbi wantizaru li khuruji Imam al Mahdi ajjalallahu ta'ala farjahu sharif litahqiqi al adal wassalam. Wato idan aka ce mahdawiya, duk da dai kalma ce wadda ta ɗauki abubuwa masu daman gaske, amma al'amari ne wanda ake magana kan abin da ya shafi Imamu Mahadi tun daga bidaya zuwa wusta zuwa akira. Duk kalmomi ne idan aka duk abin da aka faɗi a ciki ya ƙunshi wannan abu. Alhamdulillah, na farko dai Allah Maɗaukakin sarki ya mana baiwa da kasancewa daga cikin mabiya Ahlul Bait. Muna godiya ga wannan baiwa da Allah ya mana. To duk wanda yake mabiyin Ahlul Bait, kai alhamdulillah ma duk al'umma musulmi an yi musharaka, illa dai kowanne da irin nazariya ɗinsu dangane da abin shafi shi Imam Mahdi. To na farko ana buƙatar mutum ya zamanto ya yi imani lallai akwai wannan bawan Allah, sannan kuma ka zamanto kana da aƙida na sauraron lokacin da zai bayyana. To alhamdulillah, kafin mu je nesa bari mu ɗauko wata ruwaya wanda manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake cewa: law lam yabqa min ad-dunya illa yawman wahidan la tawwala Allahu zalika al-yawm hatta yakhruja fihi waladi yahkumu bi amri Allah ta'ala. Wato da wannan akwai abubuwan lura a cikin wannan hadisin da yawan gasken gaske. Mutum zai iya tunani cewa a ni ɗin nan fa tun ina ƙarami ake cewa Mahadi, gashi har na girma. Mutal amru, kai ba ni ba, babana ma haka ne, kai ba babana ba, kakana ma haka ne, kakan kakana ma haka ne. To maimakon ka dinga waɗansu tunani da wani shakku, sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai ce bari ka ji, ko da zai zama kwana ɗaya ne kacal ya rage a duniyar nan, wannan kwana ɗayan nan Allah zai tsawaita shi, inji sallallahu alaihi wasallama, sai ya bayyanar da ɗana a wannan inin ƙwara ɗaya da rage. Idan ya bayyana zai kuma cika ƙasa da adalci da daidaito. To kaga wannan yana nuna maka cewa na'am, ko da kai ana cewa zai kace to wani ya wuce, wani zai ce malam, wannan al'amari ne wanda ya zama hatman maqadiya. Allah Maɗaukakin sarki zai kawo wannan lokaci ɗin. To akwai ta janibin wannan akwai hadisai da yawan gaske wanda tun da dai abin dama tunatarwa ne, ɗan lokaci ne kankani, da yawan su ma mun sha jinsu, da yawan su ma mun sha ambaton su, kila ma har an karantar da waɗansu haka. To sai yake cewa a gurguje, shi awalan dai Imam Mahadi sunansa Muhammad ne bini a Hassan al-Askari, wanda aka haife shi a ranar 15 ga watan Sha'aban a hijira ta 255, wanda kuma a gurin da aka haife shi a Samarra ne, wanda kuma tana nan Iraki ne. Wanda alhamdulillah daga cikin baiwan da Allah ya mana, duk da mu ba a nan muke ba, to amma Allah maɗaukin sarki ya yi mana baiwa kuma mun zo wannan area wanda nan ne mahaifa ta Imam Mahdi, da ba ina cewa wai nan garin ba ne, Samara ne, wani gari ne da amma dai ba nesa ba ne daga nan, tunda mu nan muna Kufa, can ko inda aka haife shi mahaifan nashi Samara ne. To akwai abu da yake da matuƙar muhimmanci wanda shine yake da, in ma baka ce ahammu shay ba, A wannan lokaci shine me ya kamata in yi yayin da wannan bawan Allah zai bayyana? Na farko, idan dai kana so ka zamanto ɗaya daga cikin ma'abota wannan bawan Allah, ya zo yake cewa likai yakuna insan min ahli Imam al-Mahdi yajibu an yattasifa bi a'malin saliha wa khisalin hamida, mithlu al-imanu bil ghaib. Al-imanu bil ghaib wa huwa imanu bi wujudi al-imam al-Mahdi ajjala Allah ta'ala farajahu sharif wa ghaibatihi wa intizaru zuhurihi. Asani as-salatu was-siyam, wa huwa hifzun ala salati was-siyam wa ibadatin ukhra. Sai athalis al-adlu wal ihsan. Arabi at-taqwa, ad-da'a. Wato abin da yake so ya gaya mana nan, yayin da mutum yake so ya zamanto ɗaya daga cikin mabiya na haƙiƙa na wannan bawan Allah Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, dole ne mutum ya zamanto ya yi imani da gaibi. Wurin imani da gaibi ina ya tattara da abubuwa da yawan gaske, amma daga ciki akwai imanin ka yarda akwai sa kuma zai bayyana, kuma kana daga cikin masu sauraron sa. Sannan kuma akwai ayyuka na ƙwarai da ya kamata mutum ya zamanto ya kula da su matuƙar kulawa, misali sallah da azumi. Ba zai zamanto a ce mutum yana so ya zamanto daga cikin mabiya Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif, idan an lalaba shi dangane abin da shafi sallah ba labari, azumi ba labari, Allah ya kiyaye. Sannan kuma har walawo yana daga cikin abubuwa masu kyan gasken gaske mutum ya zamanto yana da takawa, yana da takawa, yana da takawa, insha Allah ya zamanto yana da takawa, wato mutum ya zamanto mai tsoron Allah. Sannan kuma uwa uba ya zama a cikin ruwaya daga cikin ayyuka wanda ya fi kusanta mutum ya zamanto cikin mabiya Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif shine yin aikin da zai amfanar da al'umma. Wato idan ka zamanto mai yin wani abu wanda al'umma za su amfana da shi, to in Allah ya so kana yin aikin da zai fi kusanta ka zuwa ga Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Alhamdulillah, musamman waɗanda suke ɗaliban ilimi, musamman waɗanda suka baro wurarensu don zuwa neman ilimi. Na idan na ce mutane sun baro wuraren su zuwa neman ilimi, ba nan ne kaɗai wanda ake bari ake zuwa. Ko a inda muke, a garuruwan da muke, za ga mutum ya bar daga gari kaza zuwa gari kaza don neman ilimi. Shi ma dai yana daga cikin waɗannan ma'abota neman ilimi. To musamman wanda suke zamantowa ma'abota neman ilimi, za ka ga akwai nauyi da ya hau kansu fiye da waɗansu. Eh mana, ka zamanto abin lura a gurin al'umma, ana kallon ka ai kai malami ne. To ba fa sai ka ce wani abu, duk waɗansu abin da suke kallon ka, duk abin da ka yi addini ne. To saboda haka kaga ashe ba wanda ya fi cancanta ya massala wannan al'amari illa wane? Illa kai. Saboda haka dole mu gaya ma junanmu, na ba wai muna cewa mu malamai ba ne, amma dai ɗalibai ne ko kuma ɗaliban ma shi ma mustawayati ne. Wani zai zo da ɗan kofin shi ne ya ɗiba, wani da ɗan gugan shi, wani ɗan bokitin shi, wani kila ma tanka ya zo duk ya ɗiba. To ko ma meye dai sunan ka ɗalibin ilimi. Ka sani cewa kai ɗin nan a gurin al'umma suna kallon ka abin koyi ne. Saboda haka babban abin da ake buƙata dan ka zamanto daga cikin mabiya Imam Mahdi shine yaya za ka yi abin da zai amfanar da al'umma. Amfanar da abin da zai amfani da al'umma, da na ambaci mai ilimi ko mai karatu ba kaɗai ba, amfanar da al'umma suna da yawan gaske. Wani dukiya Allah ya hore mishi, da dukiyan nan zai yi abin da zai amfanar da al'umma, zai yi asibitoci, zai yi makarantu, zai yi wuraren da zai ciyar da al'umma da sauran makamantansu. To kaga waɗannan ayyuka ne na alkhairi wanda al'umma ɗaiɗaiku suke amfana da shi. Saboda haka yana da matuƙar kyan gaske mu dage a wannan. Sannan kuma wani abin ban sha'awa, alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan zamani.
Wanda abubuwan da malamai suka gaya mana da dangane da gab da bayyanan Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, za mu ga kamar muna ganin waɗansu yanzu suna faruwa. Yanzu ko ba komi, idan ka kalli duniyan nan, duniya ne wadda ta cika da zalunci da ƙeta da mugunta irin na Amerika da Isra'ila. Ko da ke ba ma abu biyu ba ne ko Amerika Isra'ila, kalma ɗaya ne. Amerika Isra'ila, in ka cire wannan ba wannan, in ka cire wannan ba wannan. To waɗannan ɗinnan ya zaluncin su ya ba mai ko'ina a duniya, zalunci sama mai ko'ina a duniya. To kuma suna ganin man ashaddu minnal quwwa, wannan abin da suke shi'uri da shi kenan, suna ganin ba wanda ya kai su ƙarfi, ba wanda ya kai su ƙarfi. To a gurguje sai muka ga ashe Allahn da ya halicce su ya fi su ƙarfi, saboda ga waɗanda suka yi riƙo da Allah yanzu suna ɗanɗana musu kuɗa. Wanda wannan yana nuna maka cewa eh lallai abin da ake cewa Imam Mahdi ɗin nan idan ya zo zai yi shi a duniya, ashe abu ne mai yiwuwa, saboda ga alamar ta nan muna gani a duniyan nan yanzu waɗanda suke zalunta suka cika duniyar da zalunci, muna ganin alhamdulillahi waɗansu wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya shaidan su tun kafin zuwan su sun fara aiki. Saboda haka a gurguje maganar ƙwara ɗaya ce, da ni da kai, meye za mu yi domin ya zamanto wannan da'awa ko kuma wannan hanya ta Imam Mahdi mun taimaka domin mu zamanto daga ciki. Saboda haka alhamdulillah, kamar yadda na faɗi a cikin magana na, dukkan abin da Allah ya hore mana mu yi amfani da shi wurin wannan haƙaƙar da wannan manhaji na Imamu Mahdi. Ilimi ne, dukiya ne, ƙarfin jiki ne, hikima ne, ko menene ka yi. Wani ma za ga duk waɗannan abubuwan kila sun gagara, amma Allah ya hore mishi. Yayin da wannan da wannan suke rigima, Allah ya hore mishi da zai yi islahi. To hatta islah bainan nas shi ma kyawawan ayyuka ne wanda idan ka yi shi kana daga ana sa ran ka kama ayyukan da zai zamanto ka bi wannan manhaji ko wannan ɗariƙa ta Imamu Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. Illa dai fatan da muke yi, ya Allah muna roƙonka a dukkan al'umman da suke yin sa'ayi domin tafiya akan wannan manhaji, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake su a ko ina suke, a gabashin duniya ne ko a yammacin duniya ne. Alhamdulillahi, ba zai magana na ba zai ci gaba face musamman mu da muke Afirka, Allah maɗaukakin sarki ya mana baiwa da wanda ya zabirantar da miliyoyin al'umma. Na farko ma dai ba a sani ba, in ma an sani dai sanin a jirkice ki. Ya zo ya ankarar da al'umma kan wannan bawan Allah, ba kun faɗi kawai ba, sai ya yi mana aikin a aikace muna gani muke koyi da shi. Na san ko ban faɗi ba, hankali tunani zai je ga oh wannan bawan, yana ana nufin cewa bawan Allah ne da ake nufi da Malam Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, wanda Allah ya mishi wannan baiwan. To alhamdulillah, muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya azurta mu da tsayuwan tsayin daka akan wannan manhaji, Allah ya taimake mu. Da yake ayi haƙuri, lokaci ba zai ba da daman ayi abubuwa da yawa ba, dan da hanna sun ce to ban sani ba, da yake akwai waɗansu wanda kila ma harshen Hausan ba ji suke ba, na tunanin ce to ko in an kammala za kuma ɗan yi talhisin sa ne bilogal arabiya, lakin la adri. To insha Allah, Allah shi mana gudunmawa, Allah ya sa mu dace, Allah shi karfafe mu insha Allah. Shikenan ko? To alhamdulillah.